Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Dakaran Amurka na musamman sun kashe wani jigo a ƙungiyar mayaƙan IS tare da mukarrabansa 10 a arewacin Somalia. Jami'an gwamnatin Ukraine 11 ne suka sauka daga mukamansu, wasu kuma aka sallame su sakamakon zarge-zargen badakalar cin hanci da rashawa da ake musu. Masu fafutukar mutanen da ke fama da nakasa a Koriya ta Kudu sun yi kira da a inganta musu tsarin sufurin ƙasar. Amurka ta ce dakaranta na musamman sun hallaka wani jigo a ƙungiyar IS a Somalia tare da wasu makarrabansa 10. An kashe Bilal al-Sudani a lokacin wani artaban bindiga bayan farmakin da sojoji suka kai harabar wani kogo da ke cikin tsaunuka a arewacin Somalia. A wata sanarwa, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce babu fararen hular da aka illata a lokacin wani farmakin daƙile ta'addanci da ya bayyana shi a matsayin wanda aka yi nasara a kansa. Ya kuma kara da cewa al-Sudani shine ke da alhakin karuwar mayaƙan IS a Afirka. To ana zargin cewa Bilal al-Sudani shine kashin bayan ayyukan ƙungiyar a faɗin Afirka. To a wannan makon an ga karin tallafin kayan yaƙi da ƙasashen yammacin duniya suke baiwa Ukraine da kuma amincewa da samar mata da ƙarin wasu tankokin yaƙin. Amma sai dai wani abu da yanzu haka ke jan hankalin 'yan ƙasar shine labarin sabbin zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake yi wa wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar. Hakan ya sa shugaba Zelensky korar wasu ministoci da kuma jami'an gwamnatin nasa a garin Bawul inda aka yi mafi girma tun lokacin da aka soma yaƙin. Ga Alhaji Diori Kulbali da fassarar rahoton James Waterhouse game da zargin badakalar cin hancin da rashawar da ta kunno kai a ƙasar.
Lokacin da sabon shugaban Ukraine ya fara wa'adin mulkinsa a 2019 kenan, da kuma alkawarin da ya yi na yaƙi da cin hanci da rashawa.
Zaɓena ya tabbatar cewa 'yan ƙasar nan sun gaji da tsofaffin 'yan siyasa waɗanda a cikin shekaru 28 ɗin da suka wuce suka samar da wani yanayi inda suka yi ta yin sata da yin dumu-dumu cikin rashawa.
Sai dai a 2023 ma 'yan siyasar ƙasar ta Ukraine sun sake fuskantar irin waɗancan zarge-zarge na cin hanci da rashawa. A cikin wannan makon ministocin ƙasar 12 ne ko dai sun yi murabus ko kuma shugaban ƙasar ya kore su. Oleksiy Simonenko ya ajiye mukaminsa bayan ya yi hutu a Spain a daidai lokacin da galibin mazaje 'yan Ukraine ba su da izinin ficewa daga ƙasar. An kori Vasil Lozinski ne bayan da aka kama shi bisa zargin karɓar cin hanci na fiye da dala 370,000, amma ya musanta zargin. Shi kuwa Kirilo Timoshenko, wanda shine mataimakin babban daraktan fadar shugaban ƙasa, ya yi murabus ne bayan an zarge shi da almubazaranci. Dukan zarge-zargen dai sun fito ne daga wurin wannan mutumin Mikhailo Tak, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf a Ukrainska Pravda.
Idan ba su iya ba da hujjar yadda suka samu kuɗinsu ba, to suna yin rijistar motocinsu ko manyan gidaje da sunan 'yan uwansu ko danginsu. Doka ba ta tilasta masu bayyana asalin kadarorinsu ba. Ina jin ya kamata jama'a su san ainihin inda jami'an gwamnati suka samu kuɗinsu.
Mr. Timoshenko dai ya musanta yin ba daidai ba, sai dai rahotannin Mikhailo sun kai ga yi wa gwamnatin Ukraine garan bawul.
Mataki na baya-bayan nan da shugaban ƙasa ya ɗauka ya nuna cewa baya wasa da yaƙi da cin hanci da rashawa. Mataki ne na ba sani ba sabo. Magana ce ta makomar ƙasar nan tana da muhimmanci matuƙa.
A wajen birnin Kiev ba a jima da dawo da wutar lantarki ba, abin da ya ba Ivana damar ci gaba da sana'arta ta gasa biredi.
Zai yi kyau da a ce an yi amfani da kuɗaɗen domin a yi wasu ayyukan ci gaban Ukraine a maimakon su je aljihun wasu mutane. Wataƙila akwai buƙata a canza dukkan ministocin da suka shahe shekaru da dama akan mukamansu.
Matsalar cin hanci da rashawa dai ta dabaibaye siyasar Ukraine tunda ƙasar ta samu 'yancin kanta shekaru 31 da suka wuce. Yanzu da yake duniya ta zira wa Ukraine ɗin ido, musamman ma ganin tallafin biliyoyin dalolin da take samu daga waje. Ga alama gwamnatin ƙasar na son ta tunkari wannan matsala ko kuma ta nuna wa duniya cewa tana ɗaukan mataki.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda Isra'ila sun ce an kashe aƙalla mutum bakwai yayin wani harbi a wata majami'a a birnin Kudus. An ba da rahoton cewa an kashe maharin. 'Yan sandan Isra'ila sun bayyana lamarin a matsayin wani harin ta'addanci. Kuma hakan na zuwa ne a yanayi na karuwan zaman zulmi bayan da sojojin Isra'ila suka kashe Falasɗinawa tara a wani farmaki da suka kai gabar yamma da kogin Jordan a ranar Alhamis. Shugaban ƙasar Malawi ya yi kira da a ƙara bincike game da alaƙar da ke tsakanin sauyin yanayi da kuma ƙaruwar masu cutar kwalara, wato kwalara. Shugaba Chakwera ya ce yawan waɗanda suka kamu da cutar kwalarar sun kai matakin da ba taɓa ganin irinsa ba a baya, tun daga lokacin da aka sami mummunar ambaliyar ruwa a bara. Ita ma Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa sauyin yanayi na haddasa ɓarkewar cutar ta kwalara mafi munin gaske. Hukumar da ke kula da jiragen ƙarƙashin ƙasa a Koriya ta Kudu wato na ƙarar masu fafutukar kare haƙƙin mutanen da ke fama da nakasa saboda janyo gagarumin tsaiko a lokacin da jama'a ke ƙoƙarin fita neman abincinsu da safe. Suna buƙatar a samarwa da masu amfani da keken guragu hanyar shiga dukkanin tashoshin jiragen ƙarƙashin ƙasa cikin sauƙi da kuma ƙara yawan kuɗaɗen da ake warewa masu fama da nakasar a cikin kasafin kuɗin ƙasa. Amma martanin da hukumomi suka mayar ya janyo rikici tsakanin masu zanga-zangar da kuma jami'an tsaro. Ga Imam Sale da fassarar rahoton Nick Marsh daga Seoul, wanda ke ɗauke da hotuna da za su iya taya muku da hankali.
A Seoul ana fafatawa sosai yayin da jama'a ke tururuwar zuwa aiki. 'Yan Koriya ta Kudu masu nakasa na son su ma su iya zirga-zirga kamar kowa, suna hanawa a rufe ƙofofin jirage da kuma aske kawunansu don kokawa. Magajin garin Seoul ya sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai.
Matahiya sun doke ni, wasu ma sun bi ni har gida. Mutane na mana ihu suna cewa, don mi ba kwa zama a gida? To amma giɓin da ke akwai tsakanin lahiyayyun mutane da masu naƙasa na da girman da ya sa dole mu ci gaba da zanga-zangar.
To amma duk da haka matafiya na ganin tura ta kai bango.
Na yi lattin zuwa ganin likita a asibiti saboda wannan. Don me suke janyo cikas ga 'yan ƙasar da ba su ji ba su gani ba?
Ya ce, kalli duk wannan abubuwan kyautata rayuwa nawa masu nakasar ke da su yanzu haka, na yarda da 'yan sanda. A cewar hukumomi, kuɗaɗen da suka kashe a bana wajen tallafawa zirga-zirgar masu nakasa sun zarta riɓi biyu. To sai dai ba batun yawan kuɗaɗe ba ne kawai. Lamarin ya shafi irin halayyar da ake nuna wa masu fama da nakasa. Jimin na amfani da keken guragu tun bayan da ta murmure daga cutar kansa tana mai shekara 4. A kowace rana ita da mahaifiyarta na fuskantar sabon ƙalubale. Sun bullo da taswirori na intanet
못 가, 못 가.
waɗanda ke nuna wuraren da masu nakasa za su iya zuwa. Yanzu shekarun Jimin 17, kuma ko kaɗan ita ba tsarar mutanen da ke zanga-zanga a hanyoyin ƙarƙashin ƙasa ba ce, to amma tana yaba musu.
Yanzu haka a nan Koriya ta Kudu ba ka ganin masu naƙasa da yawa. A kulliyomi muna zaune a gida ne kawai, mun hita batun zuwa wurare, ko da ko muna son zuwa wani wurin. Muna son mu nuna wa duniya cewa muna nan.
Newly accessible place.
몰랐네.
It's good. Yeah.
I didn't know.
Mahukunta sun ce ba za su sake amincewa da ƙarin zanga-zanga ba, saboda tana cutar da jama'ar Koriya ta Kudu. To sai dai in ji masu zanga-zangar, ai su ma 'yan Koriya ta Kudu ne.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.